Shi mental health ɗin nan yana affecting duka rayuwarka, yana affecting yanda zaka tarbiyyantar da 'ya'yanka, yana affecting yanda zaka zamantakewa baka tsakaninka da wanda kake aure ko kike aure, yana affecting aikinka, yana affecting addininka, yanda ibadarka, yana affecting businesses ɗinku, yana affecting friendships ɗinku, yana affecting abubuwa da yawa. So saboda haka idan mental health ɗinka a lalace yake, to za ku ga cewa ba ku iya showing up, ba ku iya yin abubuwa da yawa. Za ku ga wannan ɗinku, zamantakewa ku ya fara lalacewa, tarbiyyantar da 'ya'yanku ya zama matsala. Emotional intelligence nan ne zaka gane, okay fa, ya kamata in je therapy, ya kamata in je in ga wani in yi magana, a'a, ya kamata kila in je asibiti, a'a, ya kamata fa in ƙara kila motsa jikina, in canza diet ina, a'a, ya kamata in sha ruwa, in yi bacci akan lokaci isasshe, in yi wancan, in yi wannan, ya kamata in forcing kaina in fita. Abubuwa da yawa. Lokacin ne za ka gane abubuwan da ya kamata ka yi saboda ka prioritizing mental health ɗinka, ka gyara mental health ɗinka. Shi wannan emotional intelligence shine zai taimaka maka wurin ganin haka, in dai ka yi aiki tukuru wurin koyon shi da practicing ɗin shi a rayuwarka. A so da yawa sai ku ga hatta ibada ma ba ku iya yin ta da kyau idan mental health ɗinku ya zama affected. To wannan ya zama kun ga wajibi kenan, dole ne dan adam sai ya kula da mental health ɗin shi. Da Allah a ringa kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lafiyar kwakwalwarmu, mu nemi ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lafiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.